Kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Zauren Kakaki, inda a yau shirin namu zai yi duba ne akan irin halin matsin rayuwar da al'umma take ciki da kuma hanyoyin da ya kamata a ce sun bi domin samun sassauci a cikin halin da suke ciki. Inda a yau shirin namu ya samu baƙuncin Anty Nafisa da ta shigo domin ta faɗa mana wai ma halin da ake ciki na wannan halin matsin rayuwa ya ci gaba ne ma ko kuma a'a, me ya faru? Anty Nafisa, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kin ji maudu'in yau da muka ɗauko za mu tattauna a kai na halin matsin rayuwa da al'umma take ciki.
Na'am.
To a yanzu ya kike ganin al'umma sun karɓi wannan yanayi na rayuwa da suka tsinci kansu a ciki?
To farko dai wannan yanayi na rayuwa, abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. Saboda duk lokacin da wannan yanayi ya shigo na tsadar rayuwa, tsadar abubuwa, tashin farashi na komai da komai, dan ba abin da za a ce bai tashi ba.
Na komai. Babu.
Rayuwa ta yi wuya musamman ga talaka.
Sosai.
Gara shi mai kuɗi ta yiwu yana da yadda zai yi, amma talaka yanzu shine abin duba, shi yake cikin matsin rayuwa.
Shine abin duba.
Saboda in ka duba gidaje da dama, inda ake ci sau uku an dawo ci sau biyu.
Sau biyu sosai.
Inda dama ake yi sau biyu yanzu ya dawo sau ɗaya.
Sau ɗaya.
To in kin duba kin ga ɗayan ma yana gagara.
Akwai mutanen da ɗayan ma sai an shiga wani hali sannan ake iya samu a yi guda ɗayan.
Na'am. Saboda wasu wuraren za ki ga yara ƙanana kafin su tafi makaranta, musamman 'yan makaranta yara. Iyaye waɗanda ba su da wannan hali, za ki ga ƙananun yara sai sun je sun yi talla ne, sun ɗebo ruwa da safe fa, ƙarfe 7, wani yaron tun shida da rabi.
Talla. Sannan a zo a shirya a tafi makaranta.
Yawwa, kamar yara na cikin gari za a je, wasu za su tafi saran kara, wasu ɗiban ice, wasu ɗiban ruwa, wasu gashi nan dai abubuwa dai na takura na matsi kafin su tafi makaranta.
Wanda a lokaci tunda safiya ce yaro zai tafi makaranta, bai kamata a yi wa'innan aikace-aikacen ba.
Sannan kuma abu na biyu, yaran a da iya wa'innan yaran, in kika duba rayuwa irin ta da da ake cikin walwala da buɗi, yara kamar wa'innan ba sa fita neman kuɗi.
Ba sa fita sosai, sun yi ƙanƙanta.
Sun yi ƙanƙanta a ce sun tafi neman kuɗi. Amma yanzu saboda wannan matsin rayuwar da muke ciki, yaro ƙarami, kowane yaro an bazama shi.
Kowa ma an bazama shi, kowa an bazama shi.
Ba sai uwar ta saita shi ko ta ɗora mai talla ta ce je ka da kansa za ki ga yana neman me zai yi.
Shi da karan kansa wani yaron zai ce zai yi.
Wani sai da alawa ne, wani wane ne, da ya je ya ga ana ɗan wani abu, tura kura, ɗiban kaya, ɗiban yashi, shi ma sai ya shiga ya ce
Yanzun nan zai zo ya ce zai yi. Wani lokacin ma sai dai uwa ta ga yaro da abu.
sai dai ta gan shi ko da abun ko da kuɗin ya kawo mata. In mai imani ne mai tausayi, tun yana yaro sai ya ɗan siyo wani abun ya kawo wa uwarsa.
Ya kawo uwar.
Saboda ya san in ya zo gidan ma nema babu.
Babu sosai.
To kin ga wannan hali da ake ciki sai dai a ce alhamdulillah, saboda a yanzu an fara sabawa. Ta
Ok, sabawa mutane suka fara yi, ba canji aka samu ba?
Ba dai canjin nan dai bai samu ba. Sai dai a gode wa Allah. An fara sabawa ne da yanayin. Shi kansa cikin da ake bawa sai a yini ba a bashi ba.
Ya fara zama jiki. Ya fara sabawa ya.
Ya zama jiki kin ga. Tunda yara ƙanana za su fita su nemo abin da za su ci, su nemo wa iyayensu, kin ga ko wannan abun ya zama jiki.
Ya zama jiki sosai.
Ta kowane ɓangare. In ɓangaren kuɗin kashewa ne, kuɗin fita, kuɗin asibiti, musamman asibiti. Yanzu mutum abin da zai gode wa Allah ya kasance yana da lafiya.
Shine abu na farko.
Wanda duk rashin lafiya ya same shi ko ya samu wani nasa yana cikin tashin hankali.
Sosai.
Shi kansa asibitin, tafiya asibitin, kuɗin mota.
Yanda ma za a tafi asibitin. Sannan in an je asibitin
Su kuma masu motar nan yawancin su akwai masu imani, akwai wanda kuma sai dai a taya su da addu'a.
sai dai a hankali gaskiya.
Da sun ga mara lafiyan nan sun san dai dole ga abin da aka fito nema asibiti ne.
Dole abin da ya fito da su.
In kika je asibitin ma komai tsada.
Komai.
Ruwa wannan zaki siya, kuɗin na asibiti daban yake. Ɗan wani abu da za a ci a asibitin zaki ga komai yanayin kuɗin daban yake.
To me yasa hakan yake faruwa ne? Na yanayin abubuwan zaki ga musamman kamar yadda kika yi magana yanzu na asibiti ya fi tsada.
Na asibiti, na'am, eh.
Ina ganin kamar asibiti wuri ne da an san larura ce ta kai mutum.
Yawwa, larura ce sannan kuma dole ne.
Dole ne.
Ka kai mara lafiya za a yi mai allura.
Duk wanda zaka gani a asibiti ka tambaye shi a bisa son shi ya zo gurin, ba haka ba ne. Amma sai kiga kamar yanayin abubuwan da suke asibitin ya bambanta da waje.
Eh, abubuwan da suke asibiti gaskiya da tsada, ya bambanta da waje. Da kin miƙa kuɗi za a ce miki kaza. In kika fito waje sai kiga ba haka ba ne.
Ba haka ba.
Ita kanta motar da zaki shiga sai a yi miki tsada. Wanda in kina yawo a gari zaki ga ba haka ba ne.
Sai nake ganin kamar ko tunani mutane suke tunda ya zama maka dole kayi, to ko nawa aka ce maka haka zaka haƙura kayi.
Eh, wannan tunanin ne zaka yi saboda me kake buƙata.
Lafiyan nan kake buƙata.
Ba wai wannan kuɗin ba.
Taka ce, sai ka ga wannan ai duk mai wucewa ne, inda lafiyar zaka tashi ka fita ka je ka nemi wani.
Sosai.
Shi kuma wanda kake nemo wa lafiyar, in ko ɗan uwanka ne ko iyaye ko ƴaƴa, su ma Allah Allah kake kaga sun tashi. Ka miƙa ₦100 an ce ma 200, 300, sauri kake ka je ka biya mai buƙatarsa ko yaya ya ji daɗi. Sannan banda asibitin akwai motoci da nake gaya miki, kamar wannan adaidaita sahu ko mota ta tafiya wani gari da sauransu.
Ababen hawa.
Su ma duk sun tashi.
Sun tashi.
Yanzu yawanci mata 'yan fice-ficen nan saboda tsadar rayuwa an daina, ba sai an ce kar ki fita ba.
Duk sun daina. Sun daina gaskiya. Gaskiya. Sai abu ya zama dole.
Yanzu da wacce miji ya bata, da wacce miji bai bata ba, da za a yi ta faɗa, ana hayaniya, ana wane.
Kin san a da wata ko da an hana ta zata ce tana da kuɗin mota.
To yanzu ba zancen ina da kuɗin mota.
Zai ce ya bata amma ba zai bata kuɗin mota da zata ce tana da shi.
To yanzu in ma bai batta ba, Allah Allah take in ma bai battan ba ta nemi guri ta zauna. Saboda me? In ta fita kuɗin mota ne, da wannan kuɗin mota ta sai wani abu ta ba 'ya'yanta.
Kuɗin mota ne. Ta zauna sosai.
Kin ga duk dai wannan yanayi ne na tsadar rayuwa wanda aka riga aka saba da shi.
Duk shine ya jawo.
Sannan kuma yanzu ba laifi mune wa junan mu uzuri. Dan baki je guri ba sai ki ji ana ai yanayin ai kaza da kaza. Kin ga an sawwaƙe kenan.
An sawwaƙe. An san ba haka kurum ba ne ba mutum ya ƙi zuwa.
Duba da irin da yawwa yadda zai yi, wance bata zo ba, kai ai ita ai mata uzuri, ai bata da halin zuwa da sauransu.
Maybe bashi da yanda zai yi ne ya fito ɗin.
In kuma a ƴan uwa ne ana irin taimakekeniyan nan, wani zai ce za a yi waya, ai ba zan iya zuwa ba wallahi yau haka muka tashi kaza da kaza, shi ma baban wance bai tashi da kuɗin ba. To ba damuwa, ki samu na zuwa na baki na dawowa. Duk ana irin haka.
Ana yi.
To kin ga me, an fara sabawa.
An fara sabawa.
An fara sabawa da shi saboda abin ya zama jiki.
Ya zama jiki abun.
A haka sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana canjin yanayi idan muna da rabon gani.
To kamar yanzu yanda kika yi magana kamar na mata na gida.
Saboda Yawwa.
Kin san mata wani lokacin zaki ga yanayin yanda da ƙila mace ta saba mijinta yana wadata ta sosai a gida. To kuma sai aka zo aka samu wannan canji na rayuwa. Wace shawara zaki ba mata ta yanda za su bi su dinga gudanar da al'amura na gida? Kin san wasu zaki ga sun san eh da gasken babu, amma wata ba za ta iya haƙuri ta karɓi wannan babu ba saboda da ya saba mata da wannan wadatar. Sai ta bi ta ɗaga hankalinta, ta ɗaga masa hankali shima, shi da yake to idan lallai sai ya bata.
Lallai sai ya bata.
To wani kira zaki ga su mata masu irin wannan ɗabi'a?
To kiran da zan yi da shawara gaba ɗaya, ita rayuwa haƙuri ne a cikinta. In aka yi haƙuri sai ka tadda duk wani abu da kake buƙata. Saboda in ka ce ba za ka yi haƙurin ba, tada hankali za a yi, to ba za a taɓa zama lafiya ba.
In ma ka tada hankalin ba ma za ka samu abin da kake so ɗin ba shima.
Ba yawwa, to kai baka samu ba, kin ga ɓacin zuciya biyu kenan.
Biyu kenan.
Baki samu abin da kike so ba, sannan zuciyarki ta ɓaci, hankalinki ya tashi. A gaban ƴaƴanki, a gaban baƙi, a gaban waye, kun yi faɗa da mijinki akan wani abu da bai taka kara ya karya ba.
Bai taka kara ya karya ba.
Amma in kayi haƙuri, kika yi haƙuri, sai kiga komai ya wuce. Shi kansa wanda duk aka yi haƙuri da shi, ai ana cewa haƙuri mai tadda rabo ko inji Hausawa. Idan kayi haƙurin, yana duba yanayin haƙurin da kayi. Duk randa ya samu, in dai mai adalci ne, Allah Allah yake ya kyautata.
In dai mai adalci ne.
Saboda me?
Tunda ya san kema kin yi masa sanda babu sosai.
Sanda babun ta yi haƙuri, ya fita ya je ya buga ya buga ba a samo ba. Ya zo ya faɗa ba a samo ba, ta haƙura.
Kin yi haƙuri.
Ta yiwu tana da wata ƴar sana'a da take ta gida.
Ƙila shi ne ma zai shigo da wannan ɓacin ran ya fita bai samu ba yayi ne amma ke zaki zo ki taushe shi.
Ai yau sosai ma sosai.
Duk ya duba wannan.
Ta kwantar masa da hankali, yawwa. Ai ba komai, ai na yi kaza na yi kaza, an ɗan samu kaza. Yaran nan bari in sai musu kaza, ko su iya kaɗai su ci, mu sai mu haƙura. To kin ga duk mutumin da yake da adalci a nan gurin me zai yi? Ran da duk ya samu ita zai fara tunowa da ita.
Zai samu. Sosai.
Saboda me? Saboda ta kyautata mai kuma ta yi haƙuri da yanayin da yake ciki. Amma kin tashi kin ce ba za ki yi haƙuri ba. Kuma in kika duba ba laifi mata muna ƙoƙari ba ƙarami ba.
Sosai.
Duk abin da ka samu Allah Allah kake ka yi me?
An samu canji.
Ka kyautata wa ƴaƴanka.
Ka kyautata gidanka.
Ƴaƴan nan daman su ne gidan. Shi dama zai yi haƙuri. Ya ce lallai lallai sai kin fita kin samo masa, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Amma in dai kika ba ƴaƴan nan kamar kin bashi ne.
Daman shi ma don me yake fita ya nemo?
Yawwa.
Saboda ke ce da ƴaƴanki.
Da ƴaƴan.
To yanzu ba shi da shi, ke kuma tunda kina da shi sai ki bayar.
To ka zo an ba ƴaƴa, ai an rage maka. Za ki ga yawanci mata yanzu za su kai yaran su makaranta, su za su sayi littattafai su. Yanzu malamai kansu in kina zuwa makarantu kika kai ɗanki, in kika je makaranta kai yara, sai ki ga mace 10 baki ga namiji uku ba.
Gaskiya.
Ko taron PTA aka kirawo sai ki ga duk rabi mata ne.
Sai dai mata, iyaye mata.
Saboda me? Saboda su sun fi kusa da ƴaƴan nan. Su mazan sun fi wani ya fita nema, wani bai fita ba.
Kuma a wannan lokacin ma da ake gudanar da irin waƴannan abubuwan zaki ga wasu iyayen maza tuni sun riga sun fice daga gida.
Na'am.
To kin ga macen ita zata je, ta yiwu ita aka gaya ga larurar yaro ba shi da kaza, ba shi da kaza. Mai yiwuwa kafin ya dawo yadda zata nema ta nema ta je ta kai ta yi.
Sosai.
Kin ga wannan yanayi sai dai muyi addu'a Allah ya fidda mu lafiya.
Yau Anty Nafisa, ta ɓangaren ina so mu kalli ta ɓangaren bukunkunan mu na yanzu. Yanayin yanda rayuwar nan ya canza, komai ya canza, to kuma ana ta aurarraki. To ya kike kallon yanayin yanda da mu mata, musamman zan fi kallon ɓangaren mu mata, muka ɗauki harkar gasa da ganin wance an yi wa wance kaza ko wance da biki sun yi kaza, nima sai an mun, ko kuma idan bikin na tashi aurar da ƴa sai na yi mata irin abin da wance ta yi wa ƴarta a gidanta ko irin wannan.
Nima bari in yi. Tayi.
Ya kike kallon yanzu, an samu canji ko kuma har yanzu mata akwai wannan tunanin har yanzu a cikin kansu?
To gaskiya yanayin biki an samu canji a wasu wuraren, amma a wasu wuraren har yanzu yadda abin yake haka yake.
Ba a samu ba.
Saboda zuciyoyi kowa zuciyoyin mutane daban-daban ne. Wata zuciyarta tana ganin to tunda bani da shi me zai sa in ce lallai lallai sai na yi.
Kuma ta ya ma in kin ce lallai lallai ɗin sai kin yi, ta ya zaki samu ki yi?
Yawwa, ta yaya zan yi? In ta cin bashi, ka zo ka ɓige da biyan bashi ko ma yadda za a yi a biya bashi.
In cin bashin ma zaki yi, nawa zaki yo bashin?
Yawwa, yanayin biki masu hali zaki ga ana bukukuwa, wani sai yayi sati ɗaya yana yi, wani zai kwana 5, wani zai 4, wani zai 3, wani zai 2.
Saboda yanda komai yanzu ya ƙara tsada.
Akwai mai halin da a rana ɗaya ma zai yi bikinsa ya gama.
Zai iya gama.
Saboda kowa da irin zuciyarsa, kowa da irin yadda ya ɗaukar wa kansa rayuwa. Amma sai kiga wani kuɗin gadon ma bai cika ba, ƙoƙari ake a yi anko, ƙoƙari ake.
Kamar yadda kika kawo maganar kuɗin gado bai cika ba, ana ƙoƙarin yin anko.
Na'am. Eh.
Ni akwai yarinyar da na sani.
Na'am.
Ƙoƙari suke yi iyayenta a san yadda za a yi mata kayan ɗakin da za a kai ta, amma ita a tunaninta da ganin yadda iyayenta suke duk bata yi wannan tunanin ba.
A rufe asiri.
Magana take yi na gurin bikin da za a kama a yi biki. Sannan fa ki tuna Anty Nafisa, idan an kama gurin bikin nan ba fa wai haka kurin za su je su zube mutane su zauna ba.
Ba zai yiwu ba. Sai sun ba su abin da za su ci.
Dole za su ba wa mutane abincin da za su ci, abin sha.
Sosai.
Sannan kuma fa dai a haka duk ki gama wannan wahalar, dole a cikin nan akwai wanda zai dawo yana zagin ki baki masa ba a wannan wahalar.
A'a, da yawa ma. Ai da yawa sai sun dawo suna ba a ci ba. Tsaya ki ji abin da ake yi a yanzu. Ai abincin yawanci wa'innan masu ƙarfin halin sai sun yin abincin suke taƙaitawa. Maimakon kin tara mutanen da za su ci kwano 10, sai ki dafa kwano 5.
Sai su yi kwano 5.
To shi sauran kuɗin kwano 5 ɗin nan an tafi a ɗinki, kin je an miki kwalliya, kin yi gwagwaro.
To kuma fa a irin haka ba rana ɗaya fa suke yi ba.
Sannan mutum ya shiga mota ya tafi miki, yawwa, eh, ana bikin ba.
Za a kama kusan kwana 5 ana ƙoƙarin yin biki.
Amma in kika haɗa wannan abincin gaba ɗaya na kwana 5 ɗin shine na kwana ɗaya.
Sosai.
Gaba ɗaya na bikin na kwana ɗaya. To wai ƙaryar sai an ce wai wai ƙaryar a ce an yi yau, an yi gobe, an yi jibi, ai kwana 5 kai kana eh.
To me yasa mutane ba za su sauƙaƙa wa kanki ba? Bikin wance ko wance ta aurar da ƴarta kwana kaza aka yi ana bikin.
Ba a duba rayuwar, ya halin ya juyin rayuwar yayi. A da zumuncin da ƙanin uba ko wan uba, wani dai mai hali daga ciki, wani ma kiga can na nesa ne, sai ya ɗau nauyin bikin gaba ɗaya, sai ya ɗau nauyin gado, sai wani ya ɗau nauyin gara. Amma a yanzu
Gaskiya banda yanzu.
ana yi ba ba a yi ba, amma sai ɗai-ɗai.
Kowa ta kanshi yanzu yake.
Saboda wanda yake yin da ɗin shi ma abin ya ragu, ba shi da yadda zai yi, sai dai yayi haƙuri.
Shi yanzu. Sosai. Ba shi da shi.
To kin ga kai da zaka dage kai wa kanka, akan me zaka ce sai kayi abin da baka da shi?
Sai ka matse kanka ka takura wa kanka.
To akwai iyayen da su suke takurawa sai sun yi. Zaki ga wasu ƴaƴan ba sa son yi.
Ba sa so. Wasu kuma ƴaƴan ne.
Akwai yarinyar da tayi aure, kwata-kwata dama ita bata yafa mayafi kwata-kwata a rayuwarta. Shi ma mijin da ya tashi hijabai ya zundumo mata guda 12 take ta sa abinta. Da aka zo tace da babarta bata son yini, bata son komai.
Ba ta so.
Sai ta haɗu da mijin shi ma daidai ita, ya ce walima za a yi.
Kawai a ɗaura aure.
Ya kira ƴan hisba, ya kira malamai, aka zo aka yi walima. Kin ga ba wannan fitintunin.
Babu.
Ita kanta uwarta ana ta zancen wai za a zo za a yi, za a shigo da uwar amarya, za a yi waye, tace ina za a shiga da ni, ai ni ba shiga.
Za a yi su kamu su waye. Babu.
Ba wannan bikin. To kin ga duk waƴannan abubuwa ne da ya kamata mu rage.
Mu rage.
Saboda me? Saboda halin rayuwar da muke ciki da yadda rayuwar ta matse, komai a yi shi a taƙaice.
Mu cire wa zukatanmu so.
Ba dole in baki da gashin wance kice sai kin yi kitson wance ba. Ina ganin wannan shine abubuwan da ya kamata mu lura a cikin wannan yanayi na rayuwa. Kowa ya shiga taitayinsa. Sannan mu cigaba da godewa Allah.
To Allah ya sa. To.
Allah ya sa al'umma mu yi amfani da waɗannan shawarwari da kika bayar, Anty Nafisa.
Amin summa amin.
Saboda yanayin lokaci dole a nan shirin namu zai dakata. Muna godiya da shigowa cikin shirin namu kika ba al'umma waɗannan shawarwari, kuma ina fatan al'umma su yi amfani da waɗannan shawarwari da kika bayar. Mun gode.
Insha Allah, Allah ya amsa mana.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci dole a nan shirin namu zai dakata. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba domin ku ji akan maudu'in me za mu tattauna muku. Sai anjima.